Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. So, kisar mu ta yau insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ne akan abu wani bawan Allah, ko in ce wani sarki tare da wazirinsa. Cikin wani lokaci, shi wannan waziri na sarki wani bawan Allah ne wanda yake da abu na ɗin imani a cikin zuciyarsa, wanda yake da yadda da ƙaddara, wanda dama yana daga cikin cikar musuluncin ɗan adam yadda da ƙaddara, in ma mai kyau ne ko kuma akasin haka. Wannan sarki da shi da wazirinsa wata rana sai suka fita farauta. Wannan sarki cikin tsautsayi sai ya yanke hannunsa. Buɗan bakin wazirinsa sai ya ce, ta iya yi wa alkhairi ne. Sarkin yana buɗan baki sai ya ce, ina alkhairi a wannan? In yanke hannu naka ce alkhairi, ta ina ya zama alkhairi? Bai yi wata wata ba, suna komawa gida sai umarnin da a saka wannan waziri a cikin kurkuku. Washe gari sai ya fita farautar nan shi kaɗansa. A yayin da ya kalli wata zomo sai ya ci gaba da binta don yana so ya kama ta. Bayan ya bi wannan zoman da gudu, tana gudu shi ma yana binta a baya, tana gudu shi ma yana binta, har sai je ya fada a cikin wasu mutane wanda su kuma aikin wa'annan mutane bautan gunki ne. Sai ya rashin sa'a a wannan ranan suna biɗan abin da za su ba wa wa'annan gumakan nasu na me na kyauta wanda suke bashi duk shekara. Sai ga Allah ya jefo shi wannan sarki cikin wa'annan bayan Allah. Sai suka kama shi suka ce, amma sha Allah, yanzu kan sun samu abin da yake da tsoka wanda za su ba wa abin bautansu. A yayin da suka gabatar da shi wannan sarki gurin shi bokansu, sai ya ce musu, a'a, wannan bai yi. Saboda me yasa? Ya ce saboda akwai yanka a hannunsa. Duk abin da za a ba wa shi gunkinsu ana ba shi ne cikakke ba tare da rauni ko kuma wani naƙasa a jikinsa ba. Aka sake wannan sarki, yana zuwa me ya fara? Sai ya fara ciro shi wazirinsa a cikin gidan kurkuku. Sai ce, lallai ka yi gaskiya, jiya da na yanka ka ce ta iya yiwa alkhairi ne. Ya ce, to ni ina wani alkhairi jefa ka da na yi a cikin kurkuku? Sai ya ce a ko da ya ce lokacin da shi dama aka jefa shi dama, sai shi ma ya ce la'allahu khair, ya ce ta iya yiwa ya zama alkhairi ne sa shi a kurkuku. Sai ya ce mu wannan sarkin, lalle ko akwai alkhairi an sa ni a kurkuku. Ya ce domin da baka sa ni a kurkuku ba tare za mu fita da kai. Ya ce in muka fita tare da kai, lokacin da aka duba aka ga hannunkan nan da yanka, wa za su ɗauka? Ya ce ni za su ɗauka. Sai ce to kaga kuwa saka ni da kai a cikin kurkuku sai ya ce lallai ya zama alkhairi. Saboda haka yana da kyau duk wani abin da ya samu ɗan adam a duniya, duk wani abin da zai same ka, yana daga cikin cikar imaninka shine yadda da ƙaddara. Duk abin da ka tarar da shi a duniya, in ma mai kyau in ma mara kyau, ka karɓa, ka yi hamdala, ka gode wa Allah. Domin me? Duk lokacin da zaka je ka duba, zaka ga akwai wanda in ma halin tsanani ka shiga, zaka ga akwai wanda ya fi ka shiga cikin halin tsanani. Haka nan in hali na me na farin ciki ka shiga, idan ka bi duniya ka duba, nan ma me zaka ga akwai wanda ya fi ka farin ciki, amma kai ma wannan farin cikin naka kyauta ne, rabo ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da kai kake farin ciki, ta iya yiwa wani kuma kuka yake, wani bayi da lafiya yana asibiti. Kenan ka game shi ma rashin lafiyansa alkhairi ne, domin inda bai da lafiyan da ta iya yiwa wani abin zai aikata na wani laifi. Kai ma farin cikin da ka shiga, ka gode wa Allah subhanahu wataala. Lokacin da ka shiga bakin ciki, nan ma ka gode wa Allah subhanahu wataala. Wannan shine ya kawo mu gaban da zan labarta muku, ko kuma dan ajiye muku, ko kuma dan misalta mana da wani misalin mutumin da ya kasance ya fi kowa talauci, yana ganin kamar shi ya fi kowa talauci a duniya. Domin me? Suturarsa ƙwaya ɗaya ne, ya fi shekara da shekaru yana amfani da me da wannan sutura ɗin, amma me talaucinsa kullum ƙaruwa take yi. Har ya kai ma ya ce lokacin da ya ga ya ce a je a shi kan a yanka shi a kashe shi kawai, saboda ya gaji da talauci a duniyan nan. Me ya faru? Lokacin da aka zo da a yanka shi, sai wani ya kira daga nesa ya ce shi in an yanka shi A bashi suturan da yake jikinsa, saboda shi ko suturar ma bayi da shi a jikinsa. Wannan ya tabbatar maka da cewa me duk halin da ka tsinci kanka, wallahi ni'ima ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala, kyauta ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Da ya rage maka ya ce ka gode, domin duk lokacin da ka gode ma Allah subhanahu wata'ala a kowane hali ka tsinci kanka, wallahi sai ka ga alkhairin wannan godiyan da kai ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen kissan mu ta farko.